Tsohon shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Bukola Saraki, ya yi kira ga dukkan ɓangarorin shugaban Majalisar Dattawa, Sanata Godswill Akpabio da Sanata Natasha, da su iya bakinsu domin kare martabar majalisar. A baya-bayan nan dai shugaban Majalisar Dattawan, Sanata Godswill Akpabio, ya riƙa samun saɓani da Sanata Natasha, lamarin da ya sa har Natasha ta shigar da shi ƙara a gaban kotu kan zargin ɓata mata suna. To sai dai tsohon shugaban majalisar, Sanata Saraki, ya ja kunnen duka ɓangarorin don kaucewa zubarwa majalisar da kima. Cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Saraki ya ce abin da yake faruwa bai kamata ba. Wannan yasa yake ganin ɓangarorin biyu da magoya bayansu na cikin majalisa da wajenta, kowa ya san tasirin da abin da yake faɗa ko yake aikatawa zai iya yi ga majalisar domin kare daraja da ƙimar da majalisar take da ita. Ya ce ya zama dole a bi dokar kundin tsarin mulki da dokokin majalisa wajen kawo ƙarshen wannan takaddama da ke tsakanin mutanen biyu. Sannan a yi komai a buɗe ba tare da baiwa wani ɓangare fifiko ba. Abin da ya kamata a saka a gaba shine fito da gaskiya da kuma kare mutuncin majalisar, wadda ita ce take da alhakin yin doka a ƙasa. Saboda haka tana buƙatar a yi ƙoƙarin bata kariya da fito da mutuncinta. Ya ce a lokacin da yake shugaban majalisar, wani sanata ya zarge shi da fasa ƙwaurin mota, wanda hakan ya sa aka kafa kwamiti, kuma a gaban 'yan jarida na kare kaina a gaban kwamitin, in ji shi.